Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da kuma Dambe da Tauri TV. Barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Barka da Shan Ruwa, wanda ake masa taken waiwaye a don tafiya. Shiri ne da mukan yi duba akan muhimman abubuwa da suka faru a cikin wannan shekara da ta wuce da kuma hasashen irin wasanni masu ƙayatarwa da za a yi a wannan shekara da muke ciki a fagen wasannin damben gargajiya. Kamar kowane lokaci ina tare da Shamsu Shagon Niga wanda muke gabatar da wannan shirin tare da shi. Shamsu, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A cikin shirin namu na yau, Shamsu, za mu duba mu ga bancin waɗannan kashe-kashe da mun kai magana, to akwai wasu waɗanda kuma in ka duba comment section namu Akwai waɗanda ban ma kawo su ba, 'yan kallo sun tuna mana da su.
ba mu yi magana su ba. Na'am.
Cikin waɗanda aka tuna mana da su akwai kisan da Zazu ya yi ma Bahagon Mai Takwasara a Kano. Sai kuma wanda shi Manu kanin Garkuwar Cindo ya yi ma Zazu din duk disem a Kano wannan dambe da Da ɗan Liti ya samu su ₦500,000 ne a cikinsa, ina ganin shi ne wannan wasan.
A Kano? Na'am.
To akwai dai kashe-kashe duk da aka dai ta kawo misalan su, irin kisan da Dogon Dogo Mai Takwasara yawa Shamakin Bahagon 'Yan Sanda a Maraban Yanya, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda aka tunatar da mu. Amma dai kafin nan bari mu yi magana waɗanda mun kai kwanti. Kafin mu ci gaba, muna miƙa godiya ta musamman ga mutanenmu masu tallafawa a cikin wannan shiri, musamman a cikin wannan wata na azumi. A yau muna jinjina ta musamman ga Alhaji Faruku Kaoje, shi ma yana tallafawa cikin wannan shiri. Alhaji Nasale Maraɗi shi ma yana tallafa mana a cikin wannan shiri. Haka zalika akwai Alhaji Nafi'u Dogon Dila, Zamfara State Gusau. Shi ma muna masa jinjina ta musamman da sauran mutanenmu masu tallafawa da kuma masu niyya tallafa mana cikin wannan shiri. Wallahi gobe ƙofa buɗe take. Shamsu, bari mu duba Bahagon Ali Kansila. Duk da ban yi wata 'yan matashiya ba, bayan mun in lokaci ya ba mu dama za mu yi duba mu ga cikin 'yan damben Najeriya wane ne ya fi kowa ya mummunan kisa a cikin wannan shekara. Za mu duba mu gani. Damben Warriors ya zo da kashe-kashe masu muni cikin wannan shekara.
Gaskiya ne.
Bari mu duba guda uku cikin waɗanda muke tunawa. Rabe Bahagon Ebola da shi da Bahagon Ali Kansila, Dogo Mai Takwasara da Ali Kanin Bello.
Na'am.
Sai wanne ne guda? So idan na tuna dai za mu yi magana kan shi. Ina ka aji Bahagon Ali Kansila da Rabe a Dambe Warriors? Wasu na ganin ma ya yi duk saura muni cikin wannan shekara, amma ni ka gani.
Gaskiya in ana maganar muni, muni ya yi muni. Don kisa huɗu lokaci ɗaya. Sannan ni lokacin da na fara ganin ma hoton damben, tambayan ma nake, shin wai waye an kashe yaɗe haka?
Na'am.
Kake ce mai Rabe Bahagon Ebola ne, nace to ya mutu ne ko yana da rai wai?
Kwarai da gaske mun yi haka.
Saboda gaskiya tsakani da Allah ban ma ya tunanin cewa yana raye ba.
Gaskiya.
Saboda an gaya min cewa kisa huɗu ne cikin dambe guda.
Kisa da dambe guda, wallahi tallahi.
Yawwa, to iyaka abin da yasa gaskiya ni ba zan kawo shi ba, kamar yadda na gaya ma kullun. Kaga mu wannan ba damben gargajiya ne gaskiya.
Kai ba damben gargajiya ka ɗauka Da kisa guda za a yi a basuwa.
Ba completely ba damben Da kisan da za a yi gudan na farko shine kisa. Kai tsaye. Amma kaga abu ya kai huɗu, gaskiya ba kisan mu ne ba.
Ba damben gargajiya ne.
Ba damben gargajiya ne ba, wannan damben Dambe Warriors ne gaskiya, ba namu ne ba.
Kuma wai ka Haɗarin da ke ciki da ranar nan an kashe Rabi Bahagon Ebola har lahira, suwa za su ba da diya te?
A to wa ko zai ba da? Wa zai ba da?
Shi yasa mutane cewa
Ai dama a dambe mai yawa lokaci, mai yawan lokuta duk wanda ya zo ya ce dambe zai ya riga ya san ko kashe shi an kai. Da ma wannan yarjejeniya ya shigo dambe. Ko kashe shi an kai, wallahi babu abin da za a yi.
Amma
Duk wani wanda zai ce baka wani abu sai dai kyautatawa, amma ƙarya ne, babu wanda babu ƙa'idar dambe ba wanda Ba diya.
Ƙa'idar dambe babu diya. Gaskiya babu diya.
Gaskiya babu diya.
Amma dai Shamsu, wallahi Rabe abin da an kai mai ga damben nan cin mutuncin al'ada ne.
Cin mutunci shine ai cin an ci muna mutuncin al'ada.
Al'adar mu ta Hausa ta dambe wallahi.
Saboda mu ni ka completely abin da sa gaban cika kawo shi ba, wannan ba dambe ne ba gaskiya.
Ko kai shi yasa ba ka kawo shi ba?
Gaba ɗaya ban kawo shi ga lissafi gaskiya.
Kisan da a shi Ali Kanin Bello yawa Dogo Mai Takwasara a Dambe da su, shi ma duk baka ɗauke shi.
A shi abin da yasa zan ɗauke shi saboda kasancewa guda ne.
Guda ne aka yi.
Da Dogo Mai Takwasara
ya sake ramawa ne aka sake wani abu, sai in ce to wannan masu koma na Turai ne, wannan ba namu ne ba. To amma gaskiya ni akwai abin da nake son mutane su fahimta. Gaskiya in ni Shamsu, in ni ne Dogo Mai Takwasara, gaskiya na bar dambe da Alƙanan Bello. Tun ina bin ka kisa ɗaɗɗaya wanda ya kai kisa huɗu. A ce ka sannan kuma kisa Bakwai ma kai.
Bakwai na fa. Bakwai ne. Yanzu har sun koma 9 da 7.
An koma 9 da 7.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kisa masu muni, abun babu kyawun gani. Ni dai ka gani kai na nan, na gani, na gani, na gani. Kai abin ba akwai kisan da ya mai da ya jicce ma cingam ɗin da ke cikin bakin shi ba da shawara bai hito. Abin ya muni ga damben sarauta ne ina ji. A dambe ware ɗin nan za ka ga Bello Ali Kanin Bello tsaye, ga Dogo kwance. Na rantsi da Allah ya raka san an sa mutum cikin kabari an ce itace za a sanya a rufe.
In kan lura Shamsu ma cikin kisan nan tara da ya yi mai. Wallahi ina ga biyar ba bai tashi da kai ne ba.
Babu wanda ya tashi biyar zuwa shidda.
Na Sakkwato ya miƙe.
Eh, na Sokoto ya miƙe da kai.
Ina ga Dambe Warriors na Kaduna ina ga ya tashi da kai ne ko?
Eh, ya tashi. Amma dai abin da ke
Sai wani ne kuma. Sai wani kisa ne kuma wanda ya tashi.
su ne kawai.
To kaga
Amma duk sauran na wallahi sai an tada shi. Gaskiya in ni ne Dogo Mai Takwasara yana ban dambe da Alƙanan Bello.
Ya kamata ya bar dambe da Alƙalin haka nan.
Wallahi ya kamata.
To Shamsu.
In ba wai ni ɗaya ba, har ɗan wani ɗan gurma ina je ya magana ranar.
Ko?
Mm.
To kuma ana ta hasashen cewa ma Sokoto za ta haɗa su bayan sallar gaba.
To ya aka haɗa ba matsala ce ba, mu muna mara ba wallahi, amma don saboda me ni dai dan Jamus nake wallahi.
A duk duniya ta sani Shamsu.
To muna maraba don mu adda nasara yanzu a ci gaba da, amma in ni ne Dogo Mai Takwasara dai gaskiya. Gaskiya a sanin dambe da wani. Amma dai Ali Kanin Bello, don Allah a bar damben nan haka nan zance, don Allah a samin dambe da wani.
To, Shamsu.
Ko Dogon Messi ne a samin dambe da shi.
Bari mu yi hira. Mudira. Me take da suna Mudira Kano. Akwai wasu kisa guda uku da an kai cikin garin Kano zuwa huɗu, ni ban bare su uku. Hudu ne, ni waɗanda na gani cikin waɗanda ba mu tattauna ba.
Na'am.
Akwai wanda Autan Mamman ya yi ma wani shagon Muhammad da ya dogon wando fari in kana tunawa.
Na'am.
Akwai kisan da Zazu ya yi ma Bahagon Mai Takwasara.
Na'am.
Akwai kisan da Bahagon Mai Takwasara ya yi ma a'a Manu kanin Garkuwa ya yi ma Zazu. Sai kuma wanda Alasan ya yi ma shi kanshi Dogo Mai Takwasara.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Kana tunawa ko?
Na'am sosai.
Mu yi magana kan na Dogo Mai Takwasara da Alasan. Kisan na ya muni.
Ya yi muni mana.
Mi an munin kisan nan?
Masu ai irin wannan kisan kai ana gaya ma Alasan inda Allah ke taimakon shi wani lokaci mangare da iya. Ai za ka ga kisan da kyau da kyau. Za ka ga mangare ne. Kuma ni abin da ke ban mamaki yadda nake ganin a Bahagon Dogo Mai Takwasara da zati yana wani haka. Amma sai in ga wai an bige dogo, dogo ya tashi yadda ka san an nunkume ya waɗe kamar jariri cikin abin ga.
Wallahi gaskiya.
Wallahi haka Alasan ya mai. Kuma gabaki wallahi ya samu.
Man ka san fa ni a damben Lokacin da nake kallon damben Shamsu sai in ga Dogo na kai naushi bai samu Alasan.
Mangare ne gabaki ya wuce da shi.
Kuma Dogo dan dambe ne wanda sai ya yi tamin ɗinka fa.
Eh sosai.
Bai bugun banza.
Bai bugin banza kuma bai ayin ka duba mai yawan lokuta takaicin dambe na da shi inda yana yi da wanda nake so. Mai yawa ya yi haka nan Sokoto abin ya bata min rai. An yi Bahagon Audu Argungu, kowa na dabaru ne.
Eh, ya tasowa.
Kawai sai ya zo yana nuna ta nuna Bahagon Audu Argungu. Mu yi wasan nan kaza, wai kawai ana kuma shi kuma Bahagon Audu Argungu ya ce Wai ka taho.
Sai ya taho.
Shi Dogo Mai Takwasara mai yawa lokuta bai zuwa sai dai ya jira kai ka mai yaƙi.
Ya same ga wuya ya kace shi ya faɗi. Gaskiya ne.
To amma lalle lalle da damben shi da Alasan dole dole je kai yaƙi. Saboda ko babu komi na gaya ma cewa Alasan lokacin da duk ma baka tunanin zai kai ma bugu, wallahi lokacin ya kai
Lokacin zai zaburo ya ce ya buge ka wannan.
Bai da hankuri ko kaɗan. Duk wanda zai dambe da shi, kai ni in ba damben da sun kai da Bahagon Zayyano ba cikin damben mota. Completely ni rana wannan damben ma ganin nake kamar ba ma da Alasan ne ake damben ba. Dun gaba ɗaya ba al'ada Alasan cewa bai da hankuri.
Gaskiya ne.
To gaskiya dole dole Dogo, dole dole Dogo ya kama kai ne ga irin damben nan. Ya ta kai abin nan, sannan kuma shi kaga yana ɗan da dubara ta shi kan shi Alasan, dubara kaucewa da sauransu.
Wallahi shi ma.
Sannan kuma duk wanda zai taka dambe da Alasan wannan lokacin, so he have to be careful. Kuma in ce dole dole ma ya san ni zai yi, saboda ya san cewa ɗan wasa ne mai haɗari kuma ya san kowa yake.
Ga iskan da ke kaɗawa gaskiya. To kisan ya yi muni in wallahi.
Shi wannan gaskiya ya yi muni Tun da sai da an ka daga kuma sai da an ka nemi
Sai da an ka ɗaga dogo. Wallahi sai da an ka ja gashin mara ta.
Gaskiya ne. Ta. Shamsu, bari mu duba kisa na jiya. An fargar da ni, ina ga mun ba mu yi sharhi kan kisan da Bahagon Ali Kawoji yawa a Autan Mamman ba.
Eh, sosai.
To bari mu fara kan magana wannan kisa.
Lalle ba mu yi magana.
Kisan na Shamsu, kisan nan ya kai kisa.
Ya kai kisa, ya yi muni.
Kuma abin nan ne da kace Alasan na yi shi an kawo Autan Mamman.
Shi ne an kai mai.
Duk na taɓa maka wata tambaya, nace maka yau mangare na da asiri, a ce maganin ko da an yi ma mangari kaka waɗi.
A wayo, bai da wallahi.
Mangare bai da magani.
Wallahi sai dai in bai kawo ba.
In dai an same ka
Amma wallahi da an same ka da mangari, wallahi tallahi ciniki ya shiga, an riga an ƙare.
Inna lillahi wa inna
Kuma abin da zaka sake dubawa ka ga Autan Mamman dai cikin ƙasa haka nan walakance. Ban taɓa ganin gaba ɗaya kan shi gaba ɗaya baka in wallahi in ba ka san shi ma baka san shi ne ba.
Kai ne ya nuce an tada bawa kan bawa ya shige ƙasa. Inna lillahi
Saboda tsabar ƙasar da ya ɗebo ya kai ne ya shige cikin ƙasa.
inna lillahi.
Kisan nan ya yi muni ba kaɗan ba, kuma yana kyautata zaton gaskiya a Autan Mamman ba a ba taɓa mai ƙila irin wannan kisan ba gaskiya.
Wallahi sai ga bawa ana neman rai ne.
Na rantsi da Allah sai ga auta ana neman rai.
Inna ilaihi raji'un.
A ranar nan na ce wallahi bala'i ya ci manya.
Eh, ka san ai ma makiɗi ya ce wallahi bacin rana bai da magani.
Wallahi bai da magani, sannan mangare bai da magani.
Wallahi babu Mangare ne
Yana kasan bacin rana bai da magani, mangare bai da shi.
An daɗe ana yi ma Autan Mamman kiɗi ran nan babu wanda ya kama shi, kamar an dai izo an ce ma Abu Hagon Alika Oje ta higa wata banza can ta sauka. Ashe ɗaure shi ke. Yana yi suna damben nan fa haka, amma kusan tashi damben nan fa.
Yawa, to ga kama irin bayanin da nake ne kullum. Na ɗan dambe, kaga ɗan dambe ya zo yana wasu abubuwa. Kai ɗan dambe in kana kishin kanka, duk wani wanda zai zo ya sa ma tsoro ga rayuwa cewa ai an yi ma asiri, ai an yi kaza, an yi kaza, ai ga wani can asiri ke gare shi ba a iya kama shi. Wannan ba al'adar dambe ce ba.
Gaskiya
Mu mun san abin da ake kira dambe. In ka ji labarin ga wani can na bala'i wani gari, sai ka baro garin ka zo nan ka same shi, kuma in ka zo kana zuwa kama shi zaka yi, kuma in ka kama shi da niyyar buge shi zaka yi.
Kwarai, in ka buge shi ma ka neman maka suna, in ya buge ka ma za a ga zarunta.
To wannan shi ake sosai. Sosai, saboda ka kawo mai takakka, shi ake kira takakka. Amma yanzu sai ga wai kafin a shiga dambe, supporter ko in ce ko kuma a ƙungiya ta cikin fili ta ɓangare, kamar ɓangaren gurma da kaga akwai duk filin da zaka zo zaka ga akwai wasu 'yan mutane tsiraru haka wayanda suke suna daga gaba gada ko Cikin abin nan kamar su kutunan zan kama su Oscar su dan kwata haka misali ne nake ma.
Saboda ka kawo mai takakka. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya.
To kamar haka, to amma duk wanda zai zo ya ce zai tsorata ka, to gaskiya ni gaskiya ganin nake wannan ba gata ya ma ba kai dan dambe.
Gaskiya Duk maɗan kallon da ke hana ma ɗan dambe dambe, to shine mataki na farko na kawo ci baya ga ɗan dambe.
Bahago Mai Takwasara ya kama wani ran dambe ranar da shi da Alasan. Ya kama sil da shi da Dogon Mamman. Suna son su yi dambe, wani can dai katuwa kan ya kira shi. Wai ya gaya mai wai ya dogo kai akwai abin da an ka shiryo ma, je ka sa rigar ka Bahago. Sai Bahago ya je ya sa.
Je ka sa rigar ya kuma sa
Ba gata ne ba, eh, ba gata ne ba, wannan ba daidai ne ba, completely ba haka ake ba.
Kuma Bahago Mai Takwasara babu wanda bai iya bugewa.
Ba wanda bai iya bugewa, ba haka ake ba.
Shamsu, mu duba sauran kashe-kashen nan da an kai magana. Manu ya yi mazazu wani kisa wanda gaskiya sai da an daɗe ana neman ranzazu. Kaga wannan damben?
Na gani, kuma ni da ma ban mamaki.
Misa?
Saboda gaskiya Zazu, Manu yana ba Zazu matsala. Zazu bai son dambe da Manu wallahi.
Sai dole.
Idan Garkuwar Cindo zai shigo cikin hili so 10, wallahi Zazu zai je kama shi.
Sai ya kama shi.
Amma wallahi tallahi bai son dambe da Manu, saboda Manu na bashi matsala. Don Manu akwai wasu abubuwa da aggare wannan Manon, wallahi tallahi ba ƙaramin madambaci ne ba. Ya san dambe don konan Sokoto.
Kwarai da gaske.
Kuma mahi yawan damben da suke da Manu za ka ga akwai wata al'ada ke ga Zazu, idan duka mai yawa za ka ga ya abu to Manu ya yi mai Manu ya sa shi irin wannan gaba na gaskiya ba so ɗaya ba wallahi.
Wato duk yadda kake da shahara, duk yadda kake da ƙwarewa, sai ka samu wani wanda ke ɗan kawo ma ciwon kai.
Sai ka samu wanda ke baka matsala. Yanzu kaga shi bai tsoron Garkuwar Cindo. Duba da Garkuwar Cindo sarki ne mai tuta uku.
Kuma ya hi Manu haɗari.
Ya yi Manu haɗari, amma Zazu bai tsoron Garkuwar Cindo.
Bai tsoron Garkuwar.
Amma wallahi tallahi ni zan gaya ma, in za a yi dambe, wallahi duk lokacin da za a zo dambe ka ce ma Zazu ga Manu ga Garkuwa, wallahi Garkuwa zai kama dambe.
Garkuwa. To kamar shi Garkuwan ne misali da muke magana shi, akwai wani ɗan dambe na kudu da aka ce ma Ajiyar Ɗan Digiri.
Na'am, sosai na san shi.
Shi bai taɓa ɗaukar Garkuwar Cindo matsala ba.
Matsala ba.
Amma kuma Manu
Yana kawo mai matsala.
Bai son dambe da Manu.
Ai akwai wani dambe da za ka ga shi Manu ga a garkuwa yana bayan hili ma shi a jet ɗin da ya same shi.
Ya je ya kamo shi Manu ya tawo ya tare ya ce Kuma ya Daga ma garkuwa cewa uku ne ya zo ya bashi wansashi.
Ya ce bai yi da Manu. shi ga wanda yake. Sosai.
To kuma ga wanda bai taɓa bugewa ba, wanda shi ya kamata a ce ya buge.
Ya buge sosai.
Amma ya matsa mashi.
Ya matsa mashi garkuwa. Wallahi Manu ɗin nan ba sun yi dambe da shagon Kosila yana garin.
Kwarai da gaske.
Shagon Kosila ya banda Allah ya sa yana da cin bugu da sauransu. Wallahi ranar da Manu ya buge saboda ya daure mai ciki.
To amma kuma ga na gawunan shagon BC kuma su kuma.
Eh to dama shagon BC ba ka ganin shi ne ma yake ma don Allah a sa mai dambe da Manu.
Ko yaushe neman Manu yake.
Don Allah a sa mai dambe da Manu.
Na gawuna, na gawuna.
To kuma ko shi Manu wallahi bai jin daɗin dambe da shagon BC din.
Eh, kuma bai son dambe da na gawuna.
Da na gawuna.
Kuma sai ga roba bara ya taho ya kama Manu.
Ya kama Manu damben su biyu.
Eh, babu.
Manu duk wani abu da iya sai da yawa yaron nan roba bara.
Bai buge shi ba.
Bai buge ba, ana warewa ake ta ihu duk yaro kuma ya dawo ya sake cewa koma.
Ya ce a koma dambe. Wato duk yadda kake ka kware da harkar dambe, kake da nasarori, da ba a rasa mutum guda wanda wanda yake baka matsala.
Mai baka matsala ko kuma wasu mutane masu baka matsala dai a dambe.
Yanzu misali kaga
Tun dai da shagon BC wallahi in zai haɗu da Manu su 50 cikin hili buƙatar shi ya kama Manu.
Gaskiya ne, yanzu ka dibi
Autan sanin gidan ɗan kan da shi.
Eh, ko autan sanin gidan ɗan kan da haka suke da Manu. Yanzu ka dubi Horo yadda ta yake mai.
Lalle kashin da autan Sani ke ba Manu. To hannun kisa ne bai da.
Hannun kisa ne bai da, ai da yana da ba da ba za a kai wannan
Haka zalika wannan yaron yana ba Buhari shagon yalo kashi sosai.
Kwarai da gaske. Shine nake baka misali, nace kamar dibi Horo yadda yake da martaba da ɗaukaka, amma kullum gaban ta yi Horo sai damben ya ƙwace mai rikici.
Sosai. Wallahi Sosai, tabbas tabbas.
Sannan ka duba dambe tsakanin Bahagon Dutsen Mari da Farfaɗar Bata Jimo da Sufiyanu Shagon Dauda.
Sosai, ka bi yadda suke da Bahago.
Ina tuna shekara ta 2008, ina ga baka je kallon damben fishin na Argungu ba, yadda an kai damben nan tsakanin Sufiyanu Shagon Dauda da shi.
Yadda Bahago da yake da Eh, gaskiya ban je ba, iyaka dai na kalle shi ne a bidiyo.
Amma kaga yadda yake bin Bahago ni ban taba ganin yana dan dambe ba.
Na gani. Wallahi ban taba gani ba, sannan kuma ya san
Mutum biyu ne taba ganin suna bin Bahagon Dutsen Mari, daga Sani Wara sai Sufiyanu.
To shi Sufiyanu idan zaka duba kamar yadda bayani kai hira da shi kuma ya gaya ma cewa ya taba yi ma Bahagon Dutsen Mari wani kisa. Wanda Bahago da ya tashi neman yake neman dambe, mu je dambe mana kaza.
mu je wasa ya ce.
Shi bai ma san har an bige shi an kare da sauran wasu abubuwa ba.
Wallahi sai kowane Eh, ya to ya ce wallahi ya buge ka.
Sai da aka gaya yanka ce kai ya bige kawa. Ya ina? Sha a'a wallahi magana ba ci wallahi ya bige.
A haka Bahagon Tabara yawa autan Sani.
Autan Sani gidan ɗan Kande wanda Zukane ne ya yi magana dambe.
Ya yi wannan da to shi ya kawo mu ga wannan gaba.
Yana cikin- Na'am.
Wannan kisan ya yi muni.
A ya ki muni bura uban nan wallahi wannan kisa.
ba a
Shamaki ka zo in baka fansa ka in ƙara ma mana kaza kaza kaza. Shamaki na ce mai ya kama da shi kuma autan Sani sai abin ya bata mai da sai to tun rana yake cewa su yi har shi autan Mamman ke cewa ya zo ko shi yana yi.
Saboda ransa ya ɓaci ga yadda abin
To da sahiya ta waye aka zo Bahagon Tabara na fitowa. Autan Sani ya sake zuwa ya same shi ya ce ya magana damben mu je damben mu.
Gaskiya ne.
Sai yana dariya haka sai ya ce mai to mu je.
Gaskiya ne.
Aka zo aka naɗe aka taka. To da shi Tambura ya shigo sai da ma yake tambayar cewa wai wa haɗa wannan damben.
Gaskiya ne.
Sai ake ce mai a'a ai su zo kai autan Sani zo in Tambura.
Su sun haɗa kansu.
Ba da mani ce kai dambe a'a ni da Bahagon Tabara za mu yi dambe. Ya ce to shikenan Allah ba da sa'a.
Allah ba da sa'a. Shansu bari mu duba kisan da za su yawa Bahago Mai Takwasara yau da shi za mu rihi. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu dora kan mu ga wani ɗan dambe ne ya fi ko wani ɗan dambe yawan kashe-kashe masu muni. 'Yan kallo muna buƙatar kuma ku kawo muna naku sharhi, wani ɗan dambe ne ya fi yawan kisa masu muni a wannan shekara, sai ku yi ƙididdiga da hujjoji masu ƙarfi sai ku turo mana.
Yawa sosai ba magana.
Shi wannan damben tsakanin Zazu da Bahagon Mai Takwasara ya taɓa mai irin wannan kisa bai?
To bai dai kai haka ba kisa kashe-kashe.
Ya da sha dai ya buge shi a ɗarika shi.
Eh, a riƙa shi ya
Mahi yawanci ma dai su ya tashi cikin shiddan dai ya yi tashi da kanshi.
Eh, amma dai gaskiya ɗin
Ina ga na Abuja ne, na Abuja ɗin nan ne gaskiya, da na Kano su ne.
da na Kano. To kuma ni don Bahagon Mai Takwasara Zazu ya mai wannan kisan shi ma ba abin mamaki ne ba, ban tsaya wani mamaki ba saboda dama shi Zazu yanzu ka dai ko kisa nawa ya mai. Kuma shi Zazu har yanzu abin da yake magana ma ya gaya ma cewa akwai ma wasu tahi.
Shida ne. Akwai wasu
Kuma ko ni ina dubin wannan ne saboda gaskiya Bahagon Mai Takwasara yana cikin fili in Zazu na cikin filin nan to a kamar a Bahagon Mai Takwasara ya koma ba kowa ba. Amma dai wannan kisan in dai ana neman kisa mai muni, kisan nan yayi muni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yayi muni iya muni. Amma kuma still ni akwai wani kisa da na gani daga ƙarshe ƙarshen nan wanda wani zuwa ɗaya da na ga Shi Zazu yawa garkuwar kurma kuwa yana ne ni dai.
Eh, to amma
Wanda da ya faɗo sai da ya danna hannun shi.
Shi ma ya kasu. Akwai damben matasa waɗanda ya yi muni Sakkwato gaskiya. Akwai wani Bahagon Ali Kanin Bello, wani dogo bahago wanda
Da ba Bahagon Ali Bahagon Musa ke sunan shi, wanda Kamal na wuta wuta ya bugi.
Bahagon Musa Gelenge ne? Bahagon Musa. Kamal na wuta wuta ya kasa.
Wanda lalle lalle insha Allahu na yi tunanin ma babu kai da rai.
Zuwa gobe insha Allah ku duba pejin mu na Facebook na Al'amin Sokoto TV, za ku ga shi wannan kisa, za mu sa muku shi, za ku gan shi. Kasancewar sa shi a nan ya saba ma doka ta shi ai ta YouTube. To ba za mu sa muku shi bana, amma ku je pejin mu na Al'amin Sokoto TV da wannan kisan na autan sanin gidan ɗan Kande da na shi a wannan Bahagon Musa.
Nan ma kuma kaddarar autan Rambo cikin damben mata ya ma autan Rambo na.
A kaddara autan Rambo wanda ya La ilaha illallah, ba autan Rambo ba ma kaɗai, shi garkuwar sarƙa ɗin abin nashi wanda sun kai a damben mota.
A damben mashin. Eh, sosai sosai shi ma sosai.
Ya yi muni. Akwai kashe-kashe waɗanda za ku ji.
Akwai su da yawa wayanda kuma za mu azo muku su insha Allah waɗannan.
Ku garzaya ku da kuma pejin mu na gidanmu Arewa Na Facebook, da Allah a yi following kuma a riƙa kallo, a riƙa sharing, saboda sai da ku sannan can da duk wani.
Shi ma na Facebook. Shi yasa kawai kullum muna ta buƙatar following.
Muna ta, Yau muna son mu gani zuwa da safe mu gani followers nawa za mu ƙara.
Allah. Allah ya sa ko da za mu samu followers ko da 5,000 ne.
Allah ya sa.
A masu kallon mu insha Allah na san A
Na san za su ba mu haɗin kai. Da kun buɗe bidiyon sama za ku ga inda an kasa follow ɗaya, ku taba shi kenan an wuce wurin.
Insha Allah. Dan Allah muna buƙatar wannan kuma muna godiya da haɗin kan da kuke ba mana kallon shirye-shiryen da muke.
A madadin duk
Yadda kuke godiya kuna yaba mana, wallahi muna yaba muku.
Akwai shiri na musamman na barka da sallah wanda za mu kawo muku shi tun daga nan cikin gida, za mu garzaya har gidan dambe don ku ga shi wainar da ake toyawa ranar sallah a nan damben Sokoto.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Kuma insha Allah in Allah ya kai mu a shiri mu na gobe za mu gaya muku kayatattun dambe da za a fafata a nan jihar Sokoto.
Ai, abin ba a magana.
Za ku ji dambe dambe da za a yi, wato dambe ne wallahi babu kama hannun yaro.
A nan jami'a.
Saboda haka a madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Buhari Shehu Kajiji mai tashar 'yan mazan jiya TV, sai kuma Zulkarnaini Shehu Kajiji mai tashar Jaruman Dambe TV kamar yadda kuke gani gashi nan. Ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.